Da ɗumi-ɗumi, 'yan bindiga sun kai sabon hari Filato, sun kashe sarki da mutane huɗu. Kafin mu shiga ƙundugurmin jikin labarin, zan so a ce ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa, musamman ga sababbin shigowa wannan tsari. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kashe wani basarake a jihar Filato. An kuma tattaro cewa sun kashe wasu mutane huɗu a harin wanda ya wakana a garin Wereng, ƙaramar hukumar Riyom. 'Yan bindigan sun kai hari garin da safiyar ranar Talata, 6 ga watan Oktoba. Wani rahoto daga jaridar The Nation ya nuna cewa 'yan bindiga sun kashe mutane biyar, ciki har da wani basarake a garin Wereng da ke ƙaramar hukumar Riyom a jihar Filato. A cewar jaridar, 'yan bindigan sun kai farmaki ƙauyen da safiyar yau Talata, 6 ga watan Oktoba, sannan suka fara hari ba kakkautawa, inda hakan ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum biyar. Idan za ku tuna a baya, 'yan bindiga sun kashe wani basaraken a ƙaramar hukumar Barkin Ladi na jihar Filato, Bulus Janka. Wasu da dama sun ji munanan raunuka. An tattaro cewa an kashe basaraken ne a daren ranar Litinin 21 ga watan Satumba a gidansa da ke Rasat, yankin Foron a jihar Filato. Domin samun sababbin labarai da ɗumi-ɗumi, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa, ko kuma ku bi mu ta wannan namba 09023291155. Ku tuntuɓe mu ta WhatsApp, za mu dinga turo muku saƙonni masu zafi na kulliyomi a kowace rana.